Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
وتوفنا على الإيمان وحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وذاك لما أن حللت القاهرة بعد الوصول للبقاع الطاهرة منتبذا عن مظهر المغمور مسترشدا بالأزهر المأمور، وكان من من مزكي النية درسي به العقائد السنية. فرام مني بعد آل الفن نزمي لها بحكم حسن الظن، وليس للذي انتهى بأهل لأنني ذو خطأ وجهل، فازداد حسه علي ونما وقال لي اجعل مثل هذا مغنما، ولم أجد بدا من الإسعاف ما أكون رسم العلم غير آف، والله أرجو أن يكون ذاك من فعل جميل من رياء قد أمن، وأن يصيبني به يوم الجزاء ومن وعى أو خط هذا الرجز، ويجزل المواهب السنية ويجزل المواهب السنية ويسعف الراجين بالأمنية، فالغيث من إنعامه قد وكفى على البرايا وهو حسبي وكفى. Alhamdulillah. Shehu ya ce can ya ce ji ta fil maɗalabil wahidi bi nubzatin tanfa'u fi tauhidi. Abinda aka neman nan ya zo da ɗan wani rairaya ɗan kaɗan wanda zai fi amfani a tauhidi. Sammaitu ha ida'atar dujunna, na ambaci nubuzar ida'atar dujunna mai haskaka duhai, saboda mai likauni ha itiqada ahli sunna, domin ita littafi yadda ya saka itiqadin ahli sunnati ne a ciki, da haka mai haske duhai ce. So sai faɗi da cewa zaka wancananka wannan rubuta littafin lamma an halattul ƙahira, yayin da na shiga Alƙahira ne, birnin daga cikin biranen Misra wanda daular Fadimiyya suka riƙa ya zama ita ce asimarsu. Amma da ya shiga ita ƙahira ɗin ba adal wusuli lil biqa'i tsahira, bayan zuwa daga ƙasa mai tsarki wato Saudi Arabia, wato ya je aikin haji, ya je ya ziyarci wayannan gurare, haji ya umra, to ya dawo, to sai biyo ta nan. Ka san duk Misra ta zama hanya ce, don haka suke ta fa'idantuwa masana iri daban-daban. In suka je za su tafi aikin haji sukan bi ta nan, ko in suka dawo. Su kuma saboda sun san suna da karatu, duk wanda aka ce ana ganin malami ne to sai sun tare shi, sai an kwama su ji gaske ne. To in an buga an buga an buga, wani sai ba su ruwa, shikenan. Dama ka san ba haɗari a rayuwa irin wanda baka sani ba. In ka san kanka ba san ya yake ba. Mai hankali baya raina mutum dan bai san shi ba. To sa shayin haka. Akwai wata shekara na ji 1977 ne, Aka yi lecture SAS. Malam na Kabar ne ya ba da lecture a kan sallah raka'a biyu. Alhaji Sunusi Ɗantata shine chairman na zaman. Professor Sani Zaharaddini shine ya gabatar. To da aka zo ya yi magana akan wannan, ni sai da na ɗauka malam ɗin rasuwa zai yi. Saboda yadda ya zazzaga karatun nan sai da ya firgita ni. Raka'a biyu kawai yi magana. To da aka zo Professor Zaharaddini yana magana, to akwai Misrawa duk sun zo. Sai faɗi irin ƙadiyar da ta afku tsakanin Shehu Umar Futi da Misrawa. Da ya dace ce to don kan Misrawa su ɗauka an ci fuskarsa sai mu rufe a wuce. Nan sun tare shi, to kuma ya ba su wahala. Domin shi da zai tafi aikin hajjin ma, wanda suke ɗauke da littattafai ba wai kayan abinci kuma mutum 300 ne. Saboda ba a wasa da karatu, mutum 300 har ya je Maka littattafai ne kawai aikinsu. To da haka da aka zo sai ba su wahala. Dole suka haƙura suka ƙyale shi. To Malam Ibrahim Umar Kabo, Allah ji kansa, sai yake cewa lokacin da Shehu Abdullahi ibn Fodi ta gamu da wallahu bi rahmatihi ya firgita ɗin nan, ya ce zai tafi Maka, ya je Madina gurin Annabi alaihi ya zauna. Ya ga irin abubuwan da suka faru a ƙasar, sai ya ruɗe ya ce ra'aitu annama asaba gairi la ya aduni. Na fahimci abin da ya samu wani na ba zai tsallake ni ba. Zalika tawajjahtu nahwal Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, Allah ne ajidu shifa'a hunaka. Na fuskanci gurin Annabi alaihi tafi Madina, wataƙila na samu magani a can. Yana kuka yana wala ma wada sahabi wada al ma'aribi wa kullu fil akhlafi ahli al akazibi yaquluna ma la yaf'aluna wa tabu hawahum ada'u shuha min kulli wajibin. To shine yake cewa ya tafi Madina, ya ku tafi gurin Annabi alaihi salatu wassalamu, shi faraji ka bidare ne la sabi kha'ibin wa in kana baddan la ka bi sar makasibi. Wani duk ya nufe ka to zai taɓe ba, ko da an ɗau lokaci ya mai tsawo, la ka bi sar madalibi, ba zai faɗi ba sai ya samu. Shafa ana Abdullahi isman wa hirfatan fa aqiq raja'i minka ya kafa haribi. To sai shehu ya ce to in ya zo duk inda a gan shi a ce kai ƙara taku ɗaya, sai ya zo birnin Kano kusan yanzu Ramadan ya kusa, aka ce ga takarda kar ya je gaba. To shine ya zauna a Kano ya yi abin da zai yi. To da zai tafi shine aka ce to Kano tana so ta samu tabarrukin zuwansa. To shine sai rubuta Diya'ul Hukami fi ma lahum wa alaihi min al ahkam, ya bar mana mu mutanen Kano ya zama wato tsarabarsa ce ya bar wa mutanen Kano don a dinga tunawa. To shine shi Malam Ibrahim Umar Kabo yake cewa ya so a ce an bashi ya wuce, da in ya je Misra aka ce malami ne to za su tare shi. In suka tare shi, shi kuma daman nan yana ɗari-ɗari, yana ganin duk ajami ne, karatun ba zai sake shi ba. Ya ce to da zai saki karatu a lokacin, ya ce da ƙimar musulman Najeriya sai ta ƙara sama a duniya inda ya je wannan gurin. To haka suke yi. To shi ma da ije Misran akwai abubuwan da suka faru tsakaninsa da su. Dan su ma yanda nan ake cewa ko da mai ka zo da dubunka, akan haka ya tare, sai ce shi ba nabiyinsa. To aka ja, aka ja abin da ya faru suka yi da ba nabiyinsa. To shine da zai tafi suka ce to kai ma kai mana abin da zai mu tabarruki da shi, shine rubuta wannan. Amin. Ya ce ya je Ƙahira bayan zuwa daga ƙasa mai tsarki, ita ce ƙasar Hijaz. Muntabizan, manesanci, an mazhariyal magamuri, daga mafitata wacce take cike da mutane da kuma ilimi. Su ne magarib ɗin, shine mazhari. A nan na fito, tun a gidanmu ba a sanni ba. Na fito aka sanni a ƙofar gida, na zo aka sanni a gari, har duniya ta sanni. Shi ake kira mazhar almagamuri, wanda yake cike da mutane kuma yake cike da ilimi. To ya yi nisa da wannan, tunda a ƙasar magarib ne, ita ce maƙarrata. Mustarshidan, muna mai neman Bil azharil ma'amuri, ina mai neman shiryuwa da saduwa da azhar wacce take raye da ilimi, cike take da ilimi. Ita kuma azhar lokacin da aka kafa ta, Jauharar Sikilli shi ne ya kafa ta, ana kinsa Jauharar Ƙa'id, shi ya kafa ta. Ita azhar ɗin ita ce kusan tsohon university da aka yi a duniya gaba ɗaya. Saboda musulunci shi ya san darajar ilimi, a kansa aka ɗora mutane, saboda duk inda za a shi ake fara sawa. Saboda ita hadara ta musulunci wato tana da da'imu, da a'imunta su ne wato ginshiƙai da ta ɗori a kai. Na farko shine ilimi, shine ilimi, shine wato da'ami na farko. Na biyu shine al'amalu, aiki, aiki da sani, ma'ana abin da ka karanta kai kuma sannan ka waye gari akwai abin yi. Noma ne, kiwo ne, sana'a ce, kasuwanci ne, dole a yi, ba a yarda da zaman banza ba. To ga ilimi ga aiki da shi. To sai kuma shura. Duk abin da musulmi za su yi, ba wanda zai ware shi kaɗai ya yi, sai an yi shawara. Ita kuma shawara in za a yi ta, in kana so ka ga amfaninta sosai, ka samo zare in za ka yi ɗinki da allura. In ka sa sili ɗaya in za ka yi ɗinki, ƙwarinsa ba daidai ke da kaninka biyu ba. In ka sake sa na uku, ƙwarinsa ba daidai ke da guda biyu ba. Saboda ka ra'ayoyin jama'a a cikin al'amari yana sa abin ya inganta. Kuma duk wanda ya sa baki sai ya samu lada na bayyana ra'ayinsa. Sannan idan ka shirya wannan abin kana da shi, ka zo mutane aka ba da aka zo shawara suka yi ta fito da shi, karka ce musu a da shi, sai ka karɓi abin da munna a duba shi. Ko abin da za ka yi wa Allah godiya, wannan tunanin da nake da shi a yan uwana ma a shi irinsa suke da shi, ba akan kuskure nake tafiya ba, an ci riba. To uku kenan. To sai kuma al'adabul am ko al'adabul amma. Al'adabul amma shine ginshiki na huɗu, shi kuma ƙarƙashinsa akwai al'ukhuwa, yar uwantaka. Duk musulmin dole a samu ko a kaka akwai uwantaka, akwai ko musawat, daidaituwa a waje fil huquqi wal wajibati, akan haƙoƙi da wajibai duk musulmi ɗaya suke. Almuslimuna sawasiya ka asnanil mushdi, kamar haƙorin targeshe haka musulmi suke. Wadda ila na faɗi Hausa, targeshe shine komu na taja kai, da Hausa targeshe ake cewa da shi, ka asnanil mushdi, haka musulmi suke. Yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwa. Wannan ita shine adabun am. Kowa ya tsaya ya ɗauki wata kalma ya faɗa, to dole musulmi su tsaya a kanta. To sannan sai hurriya, akwai yanci na tanakul, ka tashi daga nan ka je can. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Zai shiga ifita kuma zai faɗi albarkacin bakinsa, amma ba zai taɓa mutuncin kowa ba. Yana da yanci amma irin na rayuwa a laburare. Ruwan yancin rayuwa a laburare to shine yanci. Kana da ikon za ka karaɗe laburaren, za ka karanta komai, amma baka isa ka yi hargowa a ciki ba. In za ka yi yancin ka to ba za ka taɓa mutuncin kowa ba, ba za ka shiga hurumin kowa ba, to shine yanci. Amma za ka shiga hurumin wani, iskanci sunan abu, kamar yadda Turawa suka ɗora mutane a yau. Shi musulunci a cikin hadararsa akwai wannan. Shi za ga sai na Umar radiyallahu yana huɗu ba ya ce zai ƙayyade sadaki, sai tsohuwa ta miƙe ta ce ai baka isa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ce atitumu idahunna qindara, sai ya ce a kaɗa wa Umar ba asabar imra'a. Umar ya yi kuskure, da tijuwa ta yi daidai, to da ka an soki. Haga yanci ne. Yana ce rahimallahu ra'an ahada ilayya uyubi, Allah ka ji kan duk wanda yana min aibi na. Wai yana shine shugaban kasa kuma Ce guri kaza ba kai daidai ba. To wanda yake gudun a nuna aibin sa ba mutum ba ne. Wannan aibin in ya zo mutuwa da shi ya ci ga uku. Amma ka nuna maka ka gyara, sai ka tafi lahira salin alin. To shine hurriya ta musulunci. Kuma a tsari na Allah haka musulunci yake tafiya a wannan yancin. Ka duba ka ga alhudu-hudu tsuntsu ne, amma da Annabi Suleiman alaihi salam ya neme shi rasa, da izo sai ce da shi: "A hattu bi malam tuhidi bihi", na kewaye da abin da baka kewaye da shi, na da ilimin da baka da shi. Kuma ya karɓa waje duka min saba'in bina ba'in yake ya yi masa magana, ya yi shikenan, ta zama hujja. Wani malami yana ba da karatu, almajirinsa ya masa wata tambaya, sai ya faɗa shi da faɗa: "Ni za ka yi wa irin wannan?" Sai ce: "A'a, na tabbatar dai baka kai Annabi Suleiman ba alaihi, ni kuma dai ba za a ce alhuda huda ya fi ni ba. Amma ga alhuda huda ya ce a timalan tuɗi bihi, ka ji Annabi Suleiman ya fara faɗa ya ce ya raina shi, ai karɓa ya ce sanan zuru a sadakata am kunta min alkazibina. Shi malamin ya ce: "To Allah ba da haƙuri, na kuskure." To sannan sai alkhairi, hadarar musulunci alkhairi, kowa shine a ransa, kuma so yake yaɗa cikin mutane, ba neman shari. Sai sala ke cewa fa'alul khaira wa fa'alul khaira la'allakum tuflihuna, ba wa amalul khaira ba, wa fa'alu gaggagawa duk abin da za a yi alheri ake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. To sannan sai al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari, shi ake so a samu at-takaful al-ma'anawi wa takaful al-madi a tsakanin zamantakewar mutane. To wayannan su ne wato hadara ta musulunci. To don haka duk inda aka tashi wani abu na musulunci, makaranta ake fara yi. Shi yasa suka fara kafa Jami'atul Azhar, aka kafa ta ta tafi, to kuma ta zama alƙibla, kowa zuwa ake ta yi ana ɗaukan karatu har kuma har yau. Kuma suka je su karatun kawai suke madarasa, ba sa saka wani tunani ko wani ra'ayi na wani bambance bambance ba, ruwan su karatu kawai suke zubawa. Kuma kowane fanni kake so akwai, zo ka yi ka fita ka tafiyar ka. So shine za ku ga yadda Bature yake da makida. Sarkin Kano Alhaji, Allah ji kansa da rahama, su wazirin Kano, Allah ji kansa da rahama, mutanen arziki, da zai tafi aikin haji lokacin mulkin Turawa ne, su suka sata hanyar da zai bi. Da suka shata hanyar da zai bi, sun san sansa da mutanen Kano, kuma sun san da wato alherinsa. Duk abin da ka sani na Kano shi ya kawo shi, shi ne ya kawo famfo, shi ya kawo lantarki, shi ya kawo filin jirgin sama, shi ya kawo railway, shi ya kawo printing press, sannan shi technical. Duk abin da ake takama yau, Sarkin Kano Alhaji shi ya kawo shi. To da za a yi tafiya, suka tabbatar in ya tafi aikin hajji bi ta Misira, to fa ba zai dawo ba sai ya taho da malamai. Bature da makida sai ya canja akalar tafiyar daga Misira, sai ya kaɗa shi bi ta Sudan. Saboda lokacin an yi saura a Misira, matasa suna nan sun tumbatsa da hamasa, ana ta kuwa ana kururuwa. In ya je aka ba shi matasa malamai suka zo birnin Kano za su cusa matasa irin wannan abin, Bature hankalinsa zai tashi. Sai suka kaɗa shi can, sai ya tafi ya bi ta Sudan, ya gama ya dawo, sai kuma abin da suke gudun sai ya yi, sai ce yana son a bashi malamai. To da yake su can ba wacan hamasar, sai suka bashi dattawa, su ne su Sheikh Bashir Arrayya, shine suka taho a raƙuma wata 3 a raƙumi suka taho, suka zo aka kafa SAS. Kuɗaɗen ce aka yi a dinga tura mutane suna tafiya su yi karatu a ƙasashen Laraba suna da, ya ce to in kuɗin suka ƙare ya za a yi? Amma muka kafa a nan ba za ta ƙare ba, ɗan talaka da wanda ba shi da ɗaurin gindin kowa ma zai zo ya karatu a ciki. To shine aka yi wannan. To suka zo suka yi wannan abin, Sheikh Bashir Arrayya, su Muhammad Awad, aka kafa ta aka yi komai. Kuma lokacin tsarinsu Ba wani in za a yi interview ba cewa za a yi sai ka zo nan ba. Su suka dinga bin mutane guri guri har Sokoto. Shi da kansa Sheikh Bashir da ya zo ya same mu a SS, ya ce da mu, ai antum ahfadi, ku da jikoki na ne ba 'ya'yana ba. Ya ce lokacin da muka zo nan duk wanda za a ɗauka ba yara ba ne. Ya ce baya manta akwai wani da suka je Sokoto suka tambaye shi masmuka, sai ce Muhammad Tukur. Umuruka? Ya ce inda ma ja a turawa wa ana mutazawwijun. Sai haka ba yaro ba ne. Lokacin tura suka zama da aure na ba yaro nake ba. Ya to da irin sake ɗauka, kuma duk wanda zai shiga aji sai da rawani kuma da alola. Kwai girmama. Ko duk juma'a sai sarkin Kano ya je gaida makarantar. Wato ilimi an ba shi kulawa ba ƙarƙani ba. An ba ilimi kula ba ƙarin kula ba. Allah saka musu da alheri, Allah jaddada musu rahama. A shi yasa da zai dawo malam na kabar ya tare shi da wannan tarhibi, waƙa ce: ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban, ya marhaban bi qadimin zana sanahul mawkiba, bakin bi Abdullahi man hajja wa zarar mujtaba, fadar Kano min bu'dihi dam an harin an yaskaba, al yawma fadar daraba halalaha an tadriba, in gaba an hasa atan hammar idan an tazhaba. Sai ce inna ciro malam yazal alar ra'aya hadaba. Amin, alajikan su ake da. To ilimi haka yake, to haka ake so duk masu mulki su ƙoƙari su tabbatar sun raye ilimi, mutane sun san wajibinsu, sun san haƙoƙinsu, to za a zauna lafiya kuma ci gaba zai samu. Wa kana min manni muzakiniya, ya kasance daga manni kyauta ta muzakin niyya, mai tsarkake niyya shine Allah. Dan duk wanda zai yi wani abu ba wanda ya san sirrin sai Allah, to shine zai yarda niyyarka gaskiya ce, tsarka ce, shine muzakin niyya, mai tsarkake niyya shine Allah. To daga cikin baiwarsa da kyautarsa darsi bihi, karatu na a ita al-Azhar al-Aqaid sunniya, aqidar ahlus sunna ita ce na karanta ko na karantar a Azhar din da ije. Farama ne ba'adu ahlil fanni, to ba'adu ahlil fanni, shashen ma'abota sani, rama minni sai ya nema daga gare ni nazimi laha, in nazami na a ƙa'idar sunniya din. Amma saboda me ya ce ne? Ce bi hukumi husnin niyya, saboda kyakkyawan zato da yake, husnul zanni, saboda kyakkyawan zato da yake mun, shi yasa ya ce na yi. Amma walastu lillazin tahabi ahli, ai walastu ahlan bi ahli, ni ban cancanta ba lillazin taha ga abin da i nufi, shine intaha. In ha babba ce itike, amma in intaha ne kasadi, wato abin da i nufi, ni ba ahalinsa ba ne. Amma li'annani zu kaɗai, domin ni ma abocin kuskure ne wa jahilin da kuma jahilci, dama siffar mutum kenan, kaɗai da jahilci. Fasda da hassuhu alayya, kwaɗaitarwarsa sai ta ƙaru a kaina, ya dinga wana ma kuma ta ta haɓaka haɓaɗaitarwa, sai gaba take, sai gaba take. Wa ƙalali, sai ce da ni ij'al misla haza magnaman, ka sanya wannan izo magnaman, wato sadaka wadda za ka ci riba ko bayan ka mutu, jama'a sai ta amfana. Ya dinga gaya mun in daure ka yi, ya ce falam ajidu buddan, sai na zo ba makawa minal isa'afi na amsa masa, ma a ƙauna rasami da ilimi, tare da cewa rubutu na ilimi da aka yi gaira afin, ba wato rasashe ba ne, wato ba a rasa ilimi ba, akwai, amma duk da haka ya ce na yi, ba wai dan babu ba, amma ana so na yi ne, amma ilimi yana nan dankare ya cika duniya. Ya ce wallaha arju, Allah nake ƙaunar an ya kuna zaka min fi'ilin jamilin, wannan aikin ya zama daga cikin aiki kyakkyawa, sannan bugu da ƙari min riya'in kad amin, kuma ya kuɓuta daga riya, aikin zo ba riya a cikin khalisal wajhillahi ne. Sannan wa an yusibani bihi, ina fatan Ubangiji ya bani lada da wannan aikin yawmal jaza, ranar sakamako. To ba ni din da ne littafin, ya ce wa man wa'a, da wanda ya haddace littafin, au hadda, Ko ya rubuta hazar rajaza, wannan rajazin, wannan nazamin da na yi. Sannan bayan Allah ya bani lada, ya ba wa wanda ya haddace, ya ba wanda ko bai haddace ya rubuta. Sannan wai juzilil mawahiba saniya, ya kuma gwaɓaɓa kyaututtukansa maɗaukaka, wai su ifin rajina, ya kuma taimaki wa'yanda suke fatan alheri, suke da kyakkyawan zato a gurin Ubangiji. Allah ya musu baiwa bil umniya, da biyan buƙatar, wato biyan buƙatarsu da suke da buƙata wurin Allah, Allah ya biya musu. Kaga ya musu yau wanda yake cikin littafin, yau wanda duk ba shi ba ma arraji na wanda duk suke ƙauna alheri gurin Allah, ko ba su karanta littafinsa ba, a duk inda suke a duniya, ko mutum ko aljan, to ya sa shi Allah ya biya masa buƙata ta umniya, burinsa da yake da shi. Falgaisu min in'amihi, ruwan sama yana cikin neman Allah, kad wakafa, ya isa, ya sauka alal baraya ga halitta. Saboda haka Ubangiji ya wasa haɗa kowa take, ya ce wa huwa hasbi, shine madogara ta, wakafa kuma Allah ya ishe ni. To alhamdulillah. Amin. To an zo kun wadi ulfanni zai yi wadi ulfanni al'ashara ba, ko wani fanni za ka sai ka san wadi ɗin. To da ya gama sai ya karasa. Sun Allah ya kai mu, in aka zo na gaba shi kenan baiti huɗu za mu yi a fitar da wannan na su abin da mabadi ulfanni din ya so ta ila ko mu samu a ɗan yi bayani filla filla. Allah ya taimake mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah saka malam da alheri, Allah ja mana kwanansa. Algatu malam, ga yadda muka ji yadda matsayin ilimi yake da kuma wato buɗa shi ga jama'a. To algatu malam, ga kuma yadda mutanenmu suke, samarinmu matasa, algatu malam, muna da ƙarancin himma gurin neman wannan ilimi, musamman da yake rayuwa babu yadda za a yi ta tafi idan ba da shi ba. To algatu malam, irin faɗakarwar da ya kamata a irin halin da muke ciki a yanzu, ko da yake alhamdulillah mana ana yi bakin gwargwado, to amma shauran mutane wanda ake zaune dunkum ba a irin wannan, wace irin faɗakarwa za a yi mana wacce za a miƙe ga baki ɗaya a sani cewar ilimin nan idan ba da shi ba, ba fa za a rayu rayuwa mai kyau ba? Assalamu alaikum.
Halin da ake ciki, Allah ya ji mai tamasili. Wanda muka yi sai zai ce halin da ake ciki yanzu, in ana so sai an yi tubura, ana so a yi sai an yi tubura, haka ya ce sai an yi tubura. Amma wa'yanda za su yi shi ma tuntuni mun samu malamai sun yi wannan. Allah ji Malam Ibrahim Umar Kabo ya gaya mana cewa lokacin da malami zai zauna a soransa sai an zo gurinsa ya wuce, sai dai abu mutane inda suke, sai ba san daraja abun ba, to je ka bi su, a nan za a dinga samu. In kana da ingantaccen karatu baka je ka kai ba, mai ɗan jabu zai kai a karɓa. In aka karɓi nasa kuma ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. To masu ilimin za su dinga yawo suna kai iliminsu. Al'imamu Abu Hanifa kasuwa yake zuwa tun a wancan, sai ce jama'a ni ne Abu Hanifa, na san fanni kaza, na san fanni kaza, na san fanni kaza, na san fanni kaza, wanda yake so ya zo in koya masa. In ya gama sai ce Allah ka shaida ban ɓoye ilimi ba. Haka ake. Akwai wani da na karanta tarihinsa, malami ne ba a faɗi sunansa ba, yana koya karatu. Akwai ɗalibinsa ɗan kasuwa, kullum sai an zo za a rufe sai ya shigo, shi ne a ƙarshe. Sannan malamin ya ce to kai wasa kake da karatu, kullum ma za ka zo sai za a tashi daga yau kan ƙara ganinka. Sai hana shi. Shikenan kashe gari bai zo ba, ana gama tashi daga karatu sai malam ya ce zan je unguwa a kuna zai raka ni. Ba sai suka bi, sai suka kasuwar ya bi shi can, ya je tar da shi a kasuwar, ya ce sa karatu.
In akwai wanda yake da wani ƙari shi ma zo ya sa nasa. Ya ce dole mu biyo ka. Sai ce abin da sai ce kuma a lokacin ya ce to abin da ya sa akwai ganin na yin latti, abokan cinikin nawa ba sa zuwa sai dai lokacin. In na rugungunta muka yi, tunda ka san kasuwancin da ba na haɗama ba ne. In ɗan kasuwa ya ɗan yi abin sa ya kakkama shi kenan kawai, ba duk ɗan kasuwa da baya awa biyu a kasuwa. Da abin ya zo kurin abokan ciniki su gama sai tafiyarsa gida. Ya ce ta na gama kukkulla cinikin aka yi na sa suka karɓa na tafi shi sai in taho makaranta. Sai ce to ka zauna kai abinka a nutse, kullum zan dinga zuwa nan. In mun tashi daga can ko sai in zo in koya maka. Saboda malam ya san abin da karatun yake ciki. To dole wanda bai gane abu sai kai haƙuri har ka ɗora shi akan ya gane. In ya gane to a lokacin kuma zai zage dantse sai abin da ake buƙata. To dai ta rayuwa buƙatar wato haƙuri take da kuma hangen nesa. In muka lura duk wanda ya je Saudi Arabia, in ka je Uhudu ya ishe ka karatu. Kaga filin da aka yi wannan dagar, sama da mutum 1000 suka fito don su tumɓuke Annabi alaihi salam. Mutum huɗu daman ba yaƙi suka zo ba, gila kawai suka zo su. Shi kuma duk wanda ka sani in dai makaluki ne ba zai riski Allah ba sai ta hanyarsa. Rayuwa ce ta har abada wadda ba za ta ƙare bai zo da ita, amma suka wasu tumɓuke shi saboda jahilcin mutum. Innahu kana zaluman jahula. Amma haƙura yi. Duk aka yi abin da aka yi da ɓannar da suka yi a lokacin nan ya haƙura alaihi salam. Amma da aka yi haƙuri ya aka yi dukkaninsa sai gashi Khalid ibn ya taho. Ya ce ya Rasulullahi na zo gani. Yi mu baya a riga take jikinsa wace tunda ta alfahari ce ta mu ta da ta isa na cire ta. Amr ibn al-As radiyallahu sai gashi shi ma ya ce na bi. Hindu bintu Utuba radiyallahu anha ita ma da aka zo idza ja'aka al-mu'minatu yubay'inaka ala alla yushrikna billahi shay'a, duk da aka lissafa sai tana ba da ansa bai san da ita ba. Da ya ce wala ya asinaka fi ma'rufin, ba saba maka ba a cikin ma'arufi na shari'a. Sai ta ce a ai da za mu saba ma da ban zauna a nan ba, ba abin da za ka ce da mu mi ba mi ba. Kaga haƙuri shi ya kawo wannan, aka kai ga nasara aka tsamo su. Shi ne mai shirina yake masa kirari alayhi salam, fakan waƙi in najahu min sharakin rada fasara waliyan ba'da an kana fil ida. Haƙuri ake, ana bi a hankali a hankali a hankali a hankali, to komai sai fito. Duk wanda ya maka mummunar fahimta sai gane ba haka ba ne, ba sharri ba ne, maslahar tasa ce a ciki, ba taka bace, tasa ce in ya karɓa yatta kayan ka zai zama sauke mu raba ba. To wannan shine abin da ya kamata a yi. To kuma Allah ya sa ana ta yin abu yana shiga ko ta ina, tunda Allah ya kawo wannan alar da kuma amfani da ita a gurin ɓanna, sai amfani da ita za ta yi amfani. Dama makami ne mai kaifi biyu, ita waya makami ne mai kaifi biyu ai. In aka yi amfani da ita ta nan sai a ci riba, aka yi amfani da ta nan ko sai a faɗi. Don ita ba ta da wani abu a kan iyakacinta kenan, ba ta da hannu ai sai kai wanda kake juya ta. Eh, ita haka take kuran. Eh, ita ai nutarar ce muhayyida, yar ba ruwa na ce, haka take, sai inda ka saka ta za ta yi aiki. Kamar yadda ya zo a tarihin wani basarake ɗin nan da ya yi sakandanta, ya gina wani katafaren birni zai zauna da masoyansa sai an shekara 2 ana jin daɗi kurin, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana toye-toye, ana dafe-dafe, ana soye-soye, a ƙafe nama, duk abin da ake so a yi. Ya shiga garin aka rufe, aka sa matsara suka kewaye birnin gaba ɗaya da soja. Za a fara kawai sai wani ya zo ya ce sai ya ga sarki. Matsara suka ce a'a, ya ce ko sai ya ga sarki. Da aka yi matsa jiki kyaure sai da birnin ya girgiza gaba ɗaya, sarki ya firgita. Yaya? Ya ce ai ranka na zo na ɗauka. A'a, take ba wanda zai iya maganin wannan. Sai sarki ce dukiya kin cuce ni. Sai Allah ba ta dama ta ce ka cuci kanka dai, ni ai na'ura ce sai da ka sa ni. Da ka sa ni alheri zai an amfani da baka sa ni ba, ba ruwa na ni. Duk wannan na'urar ita ma haka take.
Inda ka saka ta shikenan, ko kiyama za ta fita a gurin Allah ita. An ce bai sai inda ka sa ta shikenan. To yasa can aka yi amfani da ita ɗin, abubuwan za su dinga warwarewa. Kuma mu musulmi muna da hanyoyi da yawa. Farko daga ci akwai juma'a. Wannan mimbarin na juma'a da Allah ya hana komai, ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai. Ya hana komai saboda wannan. Kuma an hana kai magana da wani ko da ishara, shi kaɗai ake so ka saurara liman ɗin. To shi kuma kamata yi liman ɗin ya zama likita da cututtukan da suke samun jama'a, ya zama da duk kalmar da za ta fito daga bakinsa aunanniya ce, kuma za ta yi amfani. Inda jini yake zuba na rayuwar al'umma mutane shine da aidin ɗin da zai saka tsaye da zubar jina har ya kame. To in aka yi amfani da irin wannan, to abubuwa sai su gyaru. Amma in aka waye gari jama'a suna rami rijiya gaba dubu, liman yana kan wata, to ba za a gyaru ba. Shi ya zama ya yi daidai da su, yana sanin abin da suke ciki, yana shiryar da su akan abubuwan da ake. Sannan kuma ya zama a waye, current, duk abin da yake gudana a zamanin ya sani. Saboda haka zai ci gaba da gyara abubuwa. To al'ummar da haka za ta sami harka ta ilimi da kuma makarantu da aka yi bubbuɗe na mata ɗin nan, su ma suna ƙara yin amfani a irin wannan. To wannan shine abin da zan iya cewa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.